Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 12. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda su jarumi Zuhairu suka kama dawakansu suka kama hanyar komawa birnin Bahazun. Da isarsu birnin Bahazun suka wuce fadar sarki Shaiban don su sanar da shi abin da ya faru ga 'yarsa Gimbiya Asima. Suna zuwa ƙofar fadar kuyangin Gimbiya Asima suka ga ciki. Zuhairu da Biniyatu suka dakata daga waje don neman iso kafin a ba su damar su shiga ciki. Da shigar kuyangin cikin fadar suka tarar da sarki Shaiban a zaune cikin fadawa ana fadanci. Sarki Shaiban ya yi duba zuwa kuyangin, bai ga 'yarsa Gimbiya Asima tsakaninsu ba, kuma yanayin kuyangin suna cikin wani hali na firgici da ruɗewa. Nan take hankalinsa ya tashi, ya ji a jikinsa cewa wani abu ne ya faru gare ta. Ya miƙe cikin sauri daga kan kujerar sarautar da yake zaune, yana mai tambayar su cewa ina Gimbiya Hasima take. Kuyangin nan suka faye da kuka, sannan ɗaya daga cikinsu ta amsa masa da cewa wannan shu'umin matsafi ya ɗauke ta ya tafi da ita. Kafin ta ƙarasa maganar, sarki Shaiban ya faɗi ƙasa sumamme saboda jin mummunan labarin abin da ya faru a kan 'yarsa. Jama'ar da ke fadar suka taso kan sarki Shaiban don kai masa ɗauki, aka riƙa shafa masa ruwa da yi masa addu'a sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo sannan ya farfaɗo daga suman da ya yi. Bayan da sarki Shaiban ya dawo hayyacinsa ya nemi sanin yadda al'amarin ya faru. Kuyangar nan ta kwashe labarin yadda matsafi Bale ya ɗauke Gimbiya Hasima ya tafi da ita da abin da ya faru tsakaninsa da Zahairu ya maida shi siffa irin ta tsoho cikin alƙaluman sihirinsa ta sanar da sarki. Sarki Shaiban ya tambaya yanzu ina Zahairu yake? Kuyangar nan ta amsa masa da cewa yana ƙofar fada dan neman iso a gare ka kafin ya shigo. Nan take sarki ya umarci wani bafade da cewa a je a kira Zahairu a ce masa ya shigo. Bafaden ya tashi cikin sauri ya fita don cika umarnin sarki. Ya je ya sanar da Zuhairu cewa sarki ya ce ya shigo. Zuhairu ya biyo bayan bafaden suka shigo tare da Biniyatu. Da shigowarsu Zuhairu cikin fadar sarki Shaiban ya dube cikin matuƙar mamaki da ta'ajjubin ganin yadda kamanninsa suka jirkita daga siffar matashin jarumin sadauki ya zuwa siffar dattijo mai tarin shekaru, kamar yadda kuyangar nan ta sanar da shi. Gaba ɗaya duk wani gashi da ke jikinsa ya zama fari fat irin na furfura ta tsufa. Zuhairu ya faɗi gaban sarki ya kai kwashi gaisuwa cikin murya mai rauni irin ta dattijantaka. Sarki Shaiban ya amsa masa sannan ya sake tambayarsa abin da ya faru. Zuhairu ya sake sanar da shi kamar yadda kuyangar nan ta sanar da shi da farko. Daga nan ya ƙara da cewa ya kai wannan sarki mai tarin daraja da martaba ta hasken addinin musulunci da adalci ga jama'arka, ka sani cewa na ɗauki alƙawarin sai na kuɓutar da Gimbiya Hasima daga hannun wannan matsafi cikin yardar Allah. Zan bi shi duk inda ya shiga a faɗin duniya na karɓo ta daga gare shi. Ya juya ga Biniyatu ya gabatar da ita gaban sarki Shaiban ya ce da shi, wannan ita ce Biniyatul Hajari bin Kawwas, ‘yar uwa ce a wajen matsafi Balu, sai dai a yanzu ta karɓi addinin musulunci kuma ta yi sani da yadda za mu samu nasarar riskar inda wannan shu'umin matsafi yake da yadda za mu samu nasara a kansa. Kuma ta yi alkawari za ta taimaka min na cika alkawarin da na ɗauka cikin yardar Allah. Sarki Shaiban ya shiru, hawa yana zuba daga idanunsa, sannan ya ɗago kansa ya dubi Zuhairu ya ce da shi, to Zuhairu, na amince da wannan shawara da ka yanke, sannan zan haɗa ka da jarumai da za su yi maka rakiya, zan kuma baka duk abin da kake buƙata daga gare ni na guzuri yayin wannan tafiya. Ni kuma zan sanya malamai su ci gaba da yi muku addu'a tare da fatan Allah ya baka nasara ka kuɓutar da ita daga hannun wannan shu'umin matsafi da ya ɗauke ta. Zuhairu ya yi godiya ga sarki bisa ga amincewar da ya yi a kan shawararsa, sannan suka yi sallama ya tafi ya fice daga fadar tare da Biniyatu suka kama hanyar tafiya alƙaryarsu. Sanda suka isa garinsu babu wanda ya gane Zuhairu daga cikin jama'ar da suka san shi, saboda canzawar da kamanninsa suka yi ya zuwa siffar tsoho. Suka wuce har suka isa gidansu suka shiga shi da Buniyatu suka tadda kakansa Dattijo Marwan zaune a tsakiyar gidan kan buzu yana jan casbaha. Shi kansa kakansa Marwan bai gane Zuhairu ba, saboda sauyawar da kamanninsa suka yi zuwa siffar tsoho. Ya riga dubansa cikin mamakin ganin wani tsoho sa'an shekarunsa a kan dokin jikansa Zuhairu tare da Buniyatu, wanda suka yi gidan tare da ita. Har ya sauka daga kan dokinsa ya ƙaraso gare shi. Da Zuhairu ya ga ya yi masa duban rashin sani bai gane shi ba, sai ya yi masa magana ya ce da shi, ya kakana Marwan, ni ne jikanka Zuhairu, na kasance cikin wannan hali da kake gani na, kuma hakan ta faru ne sakamakon aikin sihiri da matsafi Bahal ya aikata a kaina. Ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsu ya sanar da shi, har ya zuwa yadda ya samu nasara a kansa ya maida shi irin wannan siffa ta dattijo da yake a yanzu. Dattijo Marwan ya cika da matuƙar mamaki da al'ajabin wannan al'amari da ya faru gare shi, sannan ya dubi Zuhairu ya ce da shi, haƙiƙa ka aikata babban kuskure na mantawa da abin da na umarce ka. Ka sani cewa na hane ka da cire zoben da na baka daga ɗan yatsanka, kuma na sanar da kai cewa ka riƙa lura komai rintsi kada ka sake ka taka sawun duk wani ma'abocin tsafi da sihiri da kuke artabu da shi yayin kafsa. Idan ka kiyaye wannan sharaɗi da na sanar da kai, na yi imani da cewa ba zai taɓa samun nasara a kanka ba cikin yardar Allah. Sai dai a yanzu bakin alƙalami ya bushe a gare ka tunda har wannan lamari ya faru, kuma ita Gimbiya Hasima da wannan zobe yake hannunta, na yi imani da cewa ba zai sami nasarar kusantar ta ba matuƙar zoben yana tare da ita. Zuhairu ya yi shiru yana mai nadamar abin da ya faru na yin mantuwa ga abin da kakansa ya sanar da shi. Sai dai ya yi matuƙar farin ciki da ya ji cewa matsafi Bahalu ba zai samu nasarar kusantar Gimbiya Hasima ba matuƙar zoben yana tare da ita. Kakansa Marwan ya ce da shi, yanzu menene ƙudurinka game da abin da ya faru? Zuhairu ya amsa da cewa, ƙudurina shine zan bi wannan shu'umin matsafi duk inda ya shiga a faɗin duniya don na kuɓutar da Gimbiya Hasima daga hannunsa. Ya nuna Biniyatu ya ci gaba da cewa, wannan ƙanwa ce a wajen matsafi Bahalu, kuma ta yi sani da yadda za mu samu nasarar zuwa inda ya tafi da Gimbiya Hasima don kuɓutar da ita, da kuma yadda za a karya wannan sihiri da ke tare da ni. Ta kuma yi alƙawarin za ta taimaka mana akan haka. Dattijo Marwan ya amince da shawarar da Zuhairu ya yanke. Sannan aka ba wa Buniyatu masauki inda za ta zauna kafin Zuhairu ya gama shirinsa na tafiya. Al'amarin Gimbiya Hasima kuwa, bayan da matsafi Bahal ya ɗauke ta cikin baƙar guguwar na ya yi sama da ita, tun tana hangen kuyanginta da sauran jama'ar da ke cikin lambun da ya ɗauke ta tana ƙaraji da kururuwar neman taimako, har ta daina hangen saboda nisa da suka yi da wajen. Sannan matsafi Bahal ya turo wani farin hayaƙi daga bakinsa ya bugi fuskarta, nan take idanunta suka daina ganin komai. Barci mai nauyi ya ɗauke ta, ta fita daga hayyacinta. Daga nan bata sake sanin abin da yake faruwa a gare ta ba. Matsafi Bahal ya ci gaba da tafiya da ita cikin alƙaluman sihirin rage nisan tafiya, sai da ya shafe tsawon kwanaki 10 yana tafiya ba tare da ya yada zango ko ya huta ba. Sannan ya isa lardin Ashtar, inda wannan fada ta Darul Sabar take. Ya wuce cikin fadar da ke tsakanin wasu manyan tsaunuka guda biyu a tsakiyar daji. Fada ce da aka gina ta da ƙananan duwatsu abin yi wa ado da jauhari. An zagaye ta da manyan katangu masu matuƙar girma da tsayi tare da kariya ta alƙaluman sihiri da babu wani mahaluki da ya isa shiga cikinta matuƙar ba da izinin wanda ya mallake ta ba. Akwai itatuwa da furanni masu matuƙar kyau da suka ƙayata wajen tamkar lambu, ga rafuka da ƙoramu masu gudanawa a tsakiyar wajen. Kana zuwa inda fadar take, za ka tabbatar da cewa ka zo wata ƙasaitacciyar fada irin ta manyan sarakuna da suka shahara a fagen tarin dukiya da ƙarfin iko. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu da ku a wani jikon a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.